Baba, rabuwarka da ɗan uwanmu shekaru da dama, har yanzu baka daina kuka ba. Ina ganin ƙarshen rayuwarsa ta kusan cika, har yanzu kuka kake yi akan Yusuf.
Ba ina kuka ba ne akan rashin ganinsa ba. Ai ina da 'ya'ya guda 11. Ina kuke ne? Saboda dukkan ayyukanku shine zai bayyana kuma zai tabbata. Ba zan daina kuka a kansa ba har sai ƙarshen rayuwana ya riske ni.
Me yasa ka ɗauki Yuzarsif a kan jagorancin fadarka? Na ga al'amarin yana da girma, ba za ka samu ƙwararre mai dogon tunani ba?
Yuzarsif zai iya aiwatar da aikin fada gaba ɗaya. Yana aiwatarwa tun lokacin da Kunhar ya kwanta rashin lafiya. Shi a gona mai bani shawara ne, kuma mutum ne mai hikima da kaifin hankali. Ban ga wani mashawarci fiye da shi ba.
Mashawarci? Wannan abu sam baya burge ni. Na kasa kawo wa sarki ra'ayi da zai bi akan Yuzarsif.
Allah ya sada Konahar da ni'imarsa ranar tashin alƙiyama.
Wane irin Allah kake nufi, ya mai martaba Yuzarsif?
Kina son wani abu ne a gona?
Shugaba ta Zulaiha tana kiranka.
Ke ki tafi, ni zan je in same ta. Mai tsaye da ke? Me yasa Musakin yake kuka?
In bai haɗu da sarkin fada ba, ba zai daina kuka ba.
Sin sanin abin da ke damunsa, sakin kai kuka, amma ba ni ba, sai ki tambaye shi.
Ya za a yi yaron da ake shayarwa ne ya yi magana? Na gode maka, ya mai martaba Yuzarsif, Ubangiji ya kare ka.
Ina kyautata zaton bai yi imani da allolinmu ba. Yuzarsif yana cewa allolin da suke da buƙata a gurin wasu kuma ake samun su riguna da wanduna ba za su yi wa Yuzarsif amfani ba bare wasu. Wannan da gaske ne?
Kai ka zama kafiri ne? Misabur, wane irin zance kake yi?
Ni ban faɗi komai ba. Kawai na gaya miki abin da Yuzarsif ya faɗa.
Eh, da gaske alloli ba za su kare kowa ba.
Mai alfarma Yuzarsif yana so ya shigo.
Ya shigo da wuri, ke kuma ki tsaya a waje.
Allah ya raya shugaba Zulaiha.
Ni ina mai girmama mijina Sarki Kitibar da ya samu mashawarci wanda zai yi amfani da shi wajen hikimarsa da amincinsa yanda ya so. Ni kuma an bani bani da komai.
Dukkan lokacin da shugaba ta neme ni akan in yi wani al'amari nata, dole ne in zo in aiwatar da shi.
Yayin da lokacin baya ya shuɗe, ka kasance kana tare da ni, amma yanzu ka zama tauraruwar sama mai wuyar taɓawa.
Amma ni yanzu ina doron ƙasa kusa da shugabata Zulaiha. Faɗi duk abin da kike so, ni mai sauraro ne.
Ba komai, kar mu ɓata lokaci. Ka zauna in yi maka bayani. Akwai wata mata da ke garin Kitibar, ta ha'inci mijinta. Da ya san abin da take ciki tun gabani, da ya shiga cikin wani hali. A ra'ayinka, mai za ka yi wa wannan matar? Na san cewa Yuzarsif zai yanke kyakkyawar hukunci.
Yana wajaba a kaina sai na yi wa al'amarin kyakkyawan fahimta kafin in yanke hukunci. Shin lokacin da ta ha'inci mijinta a gaban mutane ne? Shin ta ci gaba da aikata ha'incin ko ta gane kuskurenta ta bari? Shin matar ya ce ko kuma baiwa ce ko kuyanga ce da take ƙarƙashin wani? Shin tana da 'ya'ya ko ba ta da 'ya'ya? Shin mijinta yana son ta ne kuma yana kusantar ta ko kuma yana ƙinta yana nisantar ta? Shin mijin wannan matar yana ciyar da ita ko kuma baya ciyar da ita? Yana mata ruwa ko kuma baya tufatar da ita? To ya wajaba a kaina in gano shin matan wani addini take yi, sannan bayan haka in ƙaro wa'insu tambayoyin.
Shin duk wannan tambayoyi a lokaci guda? To idan haka ne, mai girma Kitibar ba zai iya shawartar ka ba.
Ni ba zan iya yanke hukunci ba a wannan al'amarin har sai kin ansa min dukkan tambayoyin da na yi miki.
A gaskiya ba zan iya amsa maka tambayoyi duka ba. Ni dai na san cewa matar tana son a biya mata buƙata.
Ya shugabata, za ki gazgata ni. So da buƙata suna da tsarki, ba suna ha'inci ba.
Lokacin da zuciyata ta so ta aiwatar da wani abu, hankalina gushewa yake yi.
Tsarkakakkiyar zuciya ba ta da datti, ba ruwanta da ha'inci, da sha'awan biyan buƙatarta.
Ka gaya min Yuzarsif, baka taɓa sha'awar wani abu game da wani ba?
Farkon wanda nake son sa da sha'awarsa shine wanda ya yi mani jagora zuwa ga Allah abin bautawa. Shine babana.
Waye baki izinin shigowa? Kin ɗauka na ɗakin dabbobi ne?
Yi ma uzuri ya shugabata, yi ma uzuri.
Ta tsufa amma ba ta da hankali.
Ita tana son ki sosai ne. In ba ta saba shigowa ba, ai ba za ta shigo ba kai tsaye ba izini ba.
Ba komai, amma ina da wata tambaya. Ba lallai ne ka amsa shi ba. Akwai wanda ya taɓa yi maka dariyar so da tausayawa?
I, akwai wanda ya taɓa yi min dariya ta so da tausayi da kuma ƙauna. Ita ce ƙanwar mahaifina, Fa'iƙa. Ƙanwar mahaifiyata ta yi matuƙar shaƙuwa da ni sosai. Sai daga baya ta kasance mai ba ma 'yan uwana dama su dinga yi mini hassada. Amma sanda ubana yake yi mini, har ya bi ni cikin rijiya.
Ba ina nufin makusantarka ba, ina nufin 'yan mata.
In dai wannan ne ya shugabata, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wata rana idanuna sai ya kalle su, ni kuma sai in ɗauke kaina.
Wannan ya ishe mu yanzu. Za ka iya tafiya. A sannu zan bayyana maka matar nan da buƙata ke damunta. Bayan haka sai in nemi shawararka akan al'amarin. Aikin banza, mutum ana yi masa bayani amma baya kawo hankalinsa gurin.
Wani abun ne marar kyau ya faru ya shugabata?
Ya manta cewa shi bawa ne a cikin bayi, yana yi mini zance, ya maida ni kamar wata shashasha, baya gani irin san da nake yi masa.
Gaskiyarsa ne, tunda ya zo mace mai daraja tana son sa, alhalin shi yana kallon kansa bawa ne.
Za mu gani. Tunda hakika yanzu ya fita daga kaina, ba zan ƙara kama masa ba.
Me yasa ba za ki sa a kore shi daga fada gaba ɗaya ba, ko kuma ki kore shi daga gidan nan gaba ɗaya?
Kutibar zai yadda kuwa? Ba ki ga yadda ya shaƙu da shi ba?
A cikin wannan al'amarin, zaɓinki shi ne gaskiya, ba tare da wani wahala ba.
Ki je ki yi shela a cikin gari. Kowace mace ta halarci walima gobe. Dole ne a yi shagali da wadatarwa. Ina ganin Yuzarsif ba zai kula da ni ba har abada, amma zan sake fuskantarsa. Na kira ku ne zuwa wannan walimar saboda ganin girmanku, kuma za mu daɗe muna nishaɗi da shagali cikin daɗin rai. Ina so ku ji daɗi kuma ku mori lokutanku. Ai ita ma ta fara kafircewa allolinmu. Ita ma tana yi wa Ubangiji Amun isgilanci. Mijinta fa ya jagoranci kashe mayaƙan gidan bauta. Ina zaton kiran da ta yi mana na walima ba don komai ba ne sai don alaƙarta da bawan nan nata ɗan ƙabilar Ibraniyawa. Na ji wasu mata suna cewa bawan nan nata yana da kyan fuska. Munafincin da kuke yi wa gidan sarki Kitibar tun a da har yanzu bai gushe daga zukatanku ba. Shekaru da dama kuna aikata wannan aiki. Sarki Kitibar ya horar da matarsa ne akan kyakkyawar ɗabi'a. Ko kina ganin kin fi matarsa ne? Na ga sai yawan dariya kuke yi. Babu laifi, babu laifi a gare ku. Ku biyo ni a yanzu. Zai iya yiwuwa in tambayi shugabata Zulaiha. Za ki iya tambaya, amma bisa sharaɗi kada tambayar taki ta kasance a kan labarin da ya wuce tun da ko kuma a kan gidan bauta. Me kike so ne ki sani game da shi? A'a, babu komai. Amma kawai ina son in san a ina yake yanzu kuma me yake yi. Na neme shi a nan, ban gan shi a nan ba. Kin zo nan ne saboda walima? A'a, ko kin zo nan ne saboda ki ringa bincikar abubuwa? Ko kuma Badamil ne ya turo ki ki dinga bincikar masa abubuwa don ki kai masa rahoto?
Wannan abinci don ku aka kawo. Ku ci, naku ne, ku ci, ku ci.
Me yasa kike mana haka? Ai duk labari ya iske mu. Kawai mun zo ne don mu tabbatar da kanmu. Ni fa zuwa nama, na zo ne don in kalli kyakkyawan bawan nan naki na shugaba Zulaiha, kuma in riƙe shi in tafi da shi. Da kin san cewa matan Misira masu bincike ne waɗanda kike jin tsoro. Ina yake ne mu kalle shi? Ki kira mana shi. Yanzu ba ku kalla ba? Dama na gaya muku. Da a ce ba ni da gaskiya, da bata nuna bacin ranta ba. Ashe da gaske akwai alaƙa tsakaninta da bawan nan nata?
Me yasa kuke son shiga cikin al'amarin da zai cutar da manya masu daraja? Kar ku zamto irin 'yan matan ƙauye masu kiwon dabbobi kuma masu duhun kai. Ina ganin ku kamar 'yan matan Misira wayayyu ne masu hankali da tunani.
Me zan gani haka? Ke rabu da ita, mace ce masifaffiya.
Na duba ki gurare da dama, amma ban ganki ba. Me yasa kika fito waje kika zauna haka?
Kawai so nake in zauna ni kaɗai.
To me za ki je wa bakin?
Ubangijin wuta ya la'ance su da wutarsa da azabarsa. Su fita, su fita su bar mun guri.
Ya kamata a gare ki ki koma cikin fada. Kin san irin gulman da suke yi bayan kin fito? Bayan fitowarki suna gulmanki a gurin wasu, suna jawo hankalinsu.
Duk abin da ya same ni sanadiyar Yuzarsif ne.
Ya wajaba a kaina in bar tunani, in cire shi daga cikin zuciyata da ƙwaƙwalwata, ko kuma in raba shi da mutuminsa.
Ke kin san inda za ki iya cire Yuzarsif a cikin zuciyarki?
Wannan zancen naki ya yi kama da in kashe shi ne. A'a, ba zai yiwu ba, ni ba zan iya wannan abun ba.
To ki nisantar da shi daga gunki, wannan ai ba abu ne mai wahala a gunki ba.
Kitibar yana nan, wannan ai ba zai yiwu ba. Bayan mutuwar Konhar, bai taɓa rabuwa da shi ba a cikin fada.
Za ki iya fita shaƙatawa, babu shakka ni zan iya gaya miki yadda za ki rabu da shi. Nisantar da shi daga gabanki ai abu ne mai sauƙi.
Ku je ku yi tanadar fitar mu. Za mu je bakin rafi da kogin Manfis. Duk da haka ba zan iya raba shi da fada ba. Ni kuma zan yi tafiya mai nisa zuwa wani lokaci.
Muni Sabur, ka je ka bata riga gwargwadon buƙatarta, kuma ka haɗa mata da abinci kamar su wake da alkama da gurjiya da kuma sauran abinci masu ƙayatarwa.
Ya shugaban Yuzarsif, za mu dinga gode maka har ƙarshen rayuwarmu. In ba da taimakonka ba, da mun sha wahala a can wajen bakin Sahara.
Ki koma gurin babarki. Da a ce gumakanku suna amfani, da ban kuɓutar da ku daga wahalan nan ba. Wannan tausayi da taimako da nake muku duk albarka ne daga Allah.
Wani Ubangiji kake tunani Yuzarsif yake nufi? Zan ma bayani nan kusa.
Ya Ubangiji Allah, Yusuf ba shi da dabara face kai, ba wanda yake da dabara in ba kai ba. Ubangiji Allah mai renona, kar ka bar mai Yusuf ya ji da kansa. Dukkan abin da mala'ikan wahayi ya zo da shi ya haskaka min zuciyata, kuma na ji abin a ƙoƙoluwar zuciyata.
Wannan ce Zulaiha, matar sarkin Misira. Kai, ashe kyakkyawa ce.
Ku jefa horominku cikin ruwa. Kuma mu tafi da sauri.
Wurin yana da matuƙar ƙayatarwa. Na zo da ke sau da dama, ban taɓa gani ya yi miki kamar na yau ba.
Ban san abin da ya samu gurin ba. Daɗin ne ko rashin daɗin ne? Na kasance na fi son lokutan da suka wuce.
Ku miƙo min shi nan. Lulu? Ya shugabata, lulu ne.
Ki kalle ta ya shugaba ta, babba ce lu'u-lu'u.
Tana da kyau.
Kin daɗe kina neman lu'u-lu'u mai girma. Wannan amma yanzu?
Na ga da yawa lu'ulu'un da suka fi wannan.
Shugabata, me ya same ki? Na ga baki a cikin farin ciki.
Na yi, ina yin nisa da shi, zan ji daɗi a zuciyata. Amma nisantar shi ya sa ni cikin wahala da azaba. Zama kusa da shi ya fi sauƙi.
Ai fitar taki ba ta wuce kwanaki kaɗan ba. Yau da gobe za ki manta da shi.
Tsawaita lokaci ba abin da zai ƙara min, illa tunani da zai ƙara min cikin zuciyata da ƙwaƙwalwata. Tsoro nake ji, kada hauka ya same ni. Ki yi umarni jirgi ya juya.
Ina roƙonki ki bar mu yi kwanaki kaɗan ko ma samu mafita. Za mu koma, diba yanzu a cikin halin nan kowa ya kama aikinsa.
Kowa ya koma mazaunin aikinsa, ku taso da wuri.
Mun sabur, kaɗan tsaya kaɗan. Mun shugabata, me yasa za mu koma fada? Ko kina son ganin Yusuf ne? Ranki ya dinga ɓaci.
Ba abin da zai same ni har sai na mai da Yuzarsif Ƙarƙashin ikona da abin da nake so. Ina so ki taimaka mini a cikin wannan al'amarin.
Har abada ba zan ki aikin da shugaba ta sani ba, in koma wani aikin daban.
Ba na son kowa ya san abin da za mu aikata.
Tabbas zan ɓoye sirrinki. Amma in na kira shi bai amsa ba.
Zan kashe shi.
Muna marhaban da dawowar shugaba Zulaiha kyakkyawa daga tafiyarta.
Ina gode maka sosai, ya mijina.
Ina fatan kin ji daɗi sosai.
Tafiyata ta kasance kyakkyawa.
Marhaban da zuwanki ya shugabata.
Na gode maka, Yuzarsif.
Mai girma Yuzarsif, shugabata Zulaiha tana jiranka a fadarta. Yuzarsif yana neman izinin shigowa, ya shugabata.
Ranki ya daɗe shugabata Zulaiha, ina ƙara jaddada marhaban ɗina akan dawowarki daga tafiya. Ina fatan tafiyar kin yi ta a cikin jin daɗi.
Na gode maka, Yuzarsif. Yana da kyau. Za ka iya bayyana mun abubuwan da suka faru bayan tafiyata da ci gaban da aka samu a cikin fada, haɗe da muhimman abubuwan da aka yi.
Ba a yi wasu abubuwa masu yawa ba, illa tsara wasu abubuwan da suka keɓanci fada da rarraba abubuwa inda ya dace. Sai dai wasu guraren da aka gina ma ma'aikata haɗe da hadimai, kuma an ɗinka wasu kayayyaki ga ma'aikata da bayi da sauran abubuwan da za mu ɗaukaka kokenmu zuwa gare ku. Duk wayannan ayyukan har an gama su.
Duk waɗannan ayyukan har an gama su a 'yar tafiyar da na yin nan?
Wannan shine gwargwadon ayyukan da ya kamace ni ya shugabata.
Ƙwazonka abin godiya ne da yabawa. Saboda haka nake so na yi maka kyauta. Wannan lu'ulu'u da ma'aikatan fada suka samo ta a ƙarƙashin teku yayin da muke dawowa daga tafiyarmu.
Ni a zatona aikin fada shi ya wajaba a kaina, kuma zan ci gaba da godiyata a kan sonki da biyayyaki ga mai martaba Sarki Kutubar.
Ka ɗauka kai aka kawowa.
Ina mai yi miki godiya ya shugabata.
Ni ina ganin rashin kallon fuskata yana daga cikin biyayya ko rashin biyayya.
A'a, ba haka ba ne. Ya kasance idan bawa ya tsaya A gaban shugabansa ya zama mai girmama shi da biyayya.
Tun da me yasa baka zama haka ba?
A da ina yaro ne, amma yaro bai san yadda zai ladabin bauta ba.
Amma ni na fi son ladabi da biyayya da za ka yi min tun kana yaro. Ya fiye min bayan ka girma.
Kowane zamani yana biye da ladabi da ya dace da shi. Ya kamata Yuzarsif ya koyi ladabi da biyayya kamar yadda yake yi ma wa'yansu. Ba za ki ga wani abu daban a gona?
Ka zauna a nan. Ina son in ɗan kalli fuskarka kaɗan. Kamar yadda nake kallon ka kana yaro. Ina yi maka dariya, ina tausaya maka.
Ina neman uzuri a gunki ya shugabata. Ina da ayyuka da yawa a gabana, su ƙare ba. Idan shugabata za ta bani izini, ina son in tafi.
Yi yadda kake so. Za ka iya tafiya.
Ni ban gane ba. Yuzarsif a cikin maganganunsa, ke yake nufi ne ko Allahnsa yake nufi? Ba ke ganin yana da makirci da kyakkyawan lafazi? Yana ganin ya girma, ya rufe ƙofar girmamawa.
Duk inda za shi, yana hannuna.
Muni Sabur!
Me ya faru ne ya mai girman daraja? Kana son yi wata buƙata ne?
Menene a bayanka? Shin ka ji daɗin tafiyar ku?
Amma ni kaɗai ne. Kuma da shugaba ta Zulaiha tana murmushi da annashuwa da tafiyar ta yi daɗi. Halayenta ya canza kuma tana cikin fushi. Mun kasance ba mu ji daɗin zuciyarmu ba.
Riƙe wannan, ka je ka siyar da ita a kasuwa. Ka siyo wa ma'aikata da bayi abin da ya dace da su, daga kayayyakin sawa da na rubutu.
Shin shugabar ka ce ta baka wannan lulu?
Eh, amma ni ba za ta iya mana amfanin komai ba.
Kai, kyautar nan tana da kima, ka ajiye ta agunka.
Ba na buƙatar in riƙe. Me ya faru na ga kun dawo da wuri?
Kawai na ga mun dawo fada ne, ni ban san abin da ya faru ba. Ko dai watakila shugaba Zulaiha tana tunanin mijinta, mai martaba Sarki Kutubar, a cikin zuciyarta.
Ka kula da dukkan abin da ke faruwa, musamman ma jakadiya. Ka lura da ita sosai. Idan da wani abu ya faru ka bani labari.
Shin wani abu ne ya faru?
Ina cikin damuwa sosai. Haɗari ne ke gabato mu. Akwai wasu mutanen da suke ƙoƙarin aiwatar da wani abin da ba da kyau.
Ka gaya min su duka, su waye waɗannan?
Ya wajaba gare mu mu nemi taimakon Allah Maɗaukaki Sarki ya kare mu daga sharrin mata fitinannu.
Wai da gaske ne tana son ka? Ka ji ni sosai? Kar ka yi zargin wanda ya so Yuzarsif ya faɗa zuciyarsa. Ni na fahimce ta, ba ta da laifi, ba ta da laifi a cikin wannan ƙaunar. Yuzarsif zai iya shiga cikin kowane duhun zuciya.
Ka dakata da wannan magana, Muni Sabur.
Ina da gaskiya a cikin wannan maganar tawa. Ya za a yi mutane ba za su ƙaunaci su kyan da Allah ya baka ba?
Ni kyau na ina so ya zamto tsuntsu mai kyan sura a cikin keji. Kaga duk daɗin da zai ji, ya fi so a bar shi ya tashi ya tafiyarsa, kada a tsare shi a cikin keji. Ya zamto kamar ƴantaccen mutum, zai dinga yawo inda ya so, baya tsoron waye zai tsare shi.
Ka ji ni sosai, da Ubangiji na zai amfanar da wani abu, da na yi masa sujada saboda kai, amma Ubangijinka ya fi dukkan allolinmu.
Gaskiya Ubangiji na Allah, ikonsa ya wuce komai. Kada ka yi shakka komai. Nisa na daɗe ban ji komai ba, babu wahayi, babu wanda ya sauko, babu mafarki, babu ilham. Na zauna ba sama ba ƙasa, babu wata igiya ta ɗan adam da zai riƙe ta ya faɗa cikin haɗari. Ina ma ubana yana tare da ni. Shi ne wanda ya fi mutane sanin Ubangiji Allah.
Ya shugabata, ya shugabata.
Ban ce muku a bar ni ni kaɗai ba?
Yuzarsif yana fada tare da mai martaba Kutubar.
Eh, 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 yi sauri ki kawo min madubi.